Sai Allah ce
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Ubangiji ta Allah ce nisa'ukum harsul lakum, matayanku kamar gonaki ne a gare ku, fa'atu harsakum anna shi'tum, ku je wa gonakinku ta inda kuka so, wa qaddimu li anfusikum, amma ku gabatar wa kawunanku ladabin da shari'a ta shar'anta muku lokacin da za ku zakke musu din. Wato shine lokacin da mutum zai sadu da iyalinsa ya ce bismillahi allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana, kamar yadda manzo Allah ya koyar cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito. Shine wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar wa kanku ladabi cikin ladubban shari'a. Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani cewa annakum mulaquhu, lalle ku za ku sadu da Allah din. Wa bashirul mu'minin, kuma kai annabi kayi bishara ga mummunai masu imani da aiki na gari cewa lalle suna kan tafarki madaidaici. Fadin Allah ta'ala nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum annashi'tum, wajen gabar annashi'tum ana jingina magana zuwa ga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yadda a gare shi, cewa da Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum annashi'tum, ku zakkewa gonakinku ta duk inda ko ga dama, suka ce ya ba da fatawar cewa ya halatta mutum ya sadu da iyalinsa ko ta gaba ko ta baya, saboda Allah ce fa'atu harsakum anna shi'tum, wanda lafazin anna wato liddilala alal makan ne, sawa'un wannan wurin gaba ne ko baya ne, ma'ana ya halatta kenan. To amma wannan riwaya ta Abdullahi dan Umar da yawa daga cikin malamai sun ce bata inganta zuwa gare shi ba. In ma ta inganta, akwai wata riwayar guda daga Nafi wanda yake shine ɗalibinsa na kusa, ita kuma kishiyar haka, wadda tana tare da riwaya ta sauran jumhur wanda suke haramta cewa suke haramta mutum ya zakewa matarsa ta baya. Ma'ana dai abin da ayar take nufi, matayenku gonakinku ne, wajen saduwa da su ba a ce dole ga wata ka'ida ba, matuƙar mutum zai sadu da su ne ta inda Allah ya shar'anta, ta wurin da nan ne ɗake fitowa, tunda ya ce har sullakum, gonakinku ne, tunda ko gonaki ne, gona wurin shuka ne, wato kamar kusantar iyalinka da kake yi a wannan lokacin kake sanya iri na ɗigon mani wanda yake haɗuwa da nata, Ubangiji ta ala ya gina jariri bisa ga ka'idar inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Bisa ga wannan tsarin da Allah ya zartas, hikimarsa ta hukunta, shari'arsa ta halatta, ta shar'anta, ta ce haka za a yi. Wanda idan mutum ya kusanci matarsa ta dubura, to ba nan ne inda ake jefa irin ba, dan babu wata hanya daga dubura zuwa mahaifa, daga gabanta ne ake samun hanya zuwa mahaifa inda digon mani ke bi dan a gina jariri. Ina fatan kun fahimta. Dan haka duk wanda ya ba da fatawar cewa wai tunda matarka ce ya halatta ta ko ina ma, to wannan ya kaucewa haƙiƙanin gaskiya, ya kaucewa abin da nassin shari'a ya tabbatar. Da haka da Allah ya ce annashi itum, yana nufin ta kowane hali, dan sahabbai sun fassara ko ta tsaye ko ta kwance ko ta baya ko ta gaba, idza kana fi simamin wahid, in ya zanto ta kafar da Allah ya shar'anta ne. Illa iyaka an baka dama ta kowane ɓangare. Kuma wannan sai ba mu wata dama cewa abin da da dama daga cikin yan uwa suke tambaya, saboda al'amurra na zamani da yadda duniya ta zanto kusa, da yawan leƙe-leƙen waɗansu kafofi na talabijin na ƙasashen waje, ko yawan karance-karancen littattafai ko wani abu, sai mutum ya rinka tambayar ya halatta matarsa ya ɗauki gabansa ya sa a bakinta, ma'ana ta yi saukin ɗinsa ya ji daɗi ta hanyar haka a madadin saduwa, ko wani lokacin ya sadu da ita, wani lokacin ya sa gabansa a bakinta, bai halatta ba. Tunda Ubangiji ya ce fatu harsakum annashi'tum, ku je wa gonakinku ta inda kuka so, ma'ana ko a kwance ko a tsaye, amma ta kafar da Allah ya shar'anta. Idan ka fahimci wannan, wato hikimar kamanta su da gona din, a gona ba ana zuwa a yi shuka a sa iri ba, to haka wajen saduwa ma ba ana sa iri ba. A gona an sa shuka na wake, na dawa, na masara, anan an sa iri wato wanda yake za a samu ɗa, wanda Allah ya kaddara wannan hanyar ce za a samu. To wannan irin a madadin ka sa shi ta inda ya kamata, sai ka je ka sa shi ta baki, ba ya zama shirme ba, ya ma zama kazanta. Wannan koyi ne da al'ada ta arra, da haka bai dace mu yi wannan ba. Ko da wai ka ce kai kana jin daɗin hakan, ko matar ta ce tana jin daɗin hakan, cikas ne aka samu a cikin zukatanku, sun samu rashin lafiya ta yadda har suka ji daɗin abin da bai kamata a ji daɗinsa ba.
Inda zuciyanku lafiya lau take, an magance su da ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah, da kun gane hakan cuta ne. Ina fata an fahimta. To kaga ya kamata wato mu kaucewa abubuwa. Ku yi haƙuri idan na bayyana abubuwa haka da yawa. Haka nasin ayar ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashi'tum, matayanku gonakinku ne, fa'atu harsakum, to ku zake wa gonakinku, annashi'tum, ta inda duk kuka so. Wa qaddimu li anfusikum, wato ainihin ku gabatar wa kanku abin da wato shari'a, ladabin da shari'a ta koya muku. Bari mu karanta wani hadisi da ke cikin Sahih Bukhari da yake da alaka da ayar, wanda aka karbo daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare da a gare shi. Yace kanat yahudu taqulu, Yahudawa sun kasance suna cewa idza jama'aha min wara'iha ja'a alwaladu ahwal. Wai Yahudawa suka ce matuƙar mutum zai sadu da iyalinsa sai ya zagayo ta bayanta, amma ya sadu da ita ta gaba, amma ta bayanta ya biyo, to idan an haifi yaro a irin wannan tsarin za a haife shi zanto mai halalagarki, wanda zaka kamar yana kallon ka amma ba kai yake kallo ba, idanunsa wani kaji Yahudawa da tsiya. Haka suka riƙa faɗa. An gane ko? Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashi'tum. Ta kai ƙarya suke yi, ta gaba ta baya duk ku sardu kawai dubura ce za ku kaucewa, amma dai wai tsarin a ce ko dole sai kaza, wannan ƙarya suke yi. Fa'atu harsakum annashi'tum. An gane ko? Sannan wani hadisin daban da Imam Ahmad ya ruwaito cikin Musnad ɗinsa da Imam Tirmidhi, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas. Ja'a Umar Ibn al-Khattab ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Umar dan Khattab ya zo wajen manzon Allah ya ce da shi halaktu, ya ce na halaka ya manzon Allah. Kala manzon Allah ce wa man ladhi ahlakaka, me ya halakar da kai? Kala hawwaltu rahli al-bariha, ya ce jiya na canja sirdina. Lafazin ar-rahlu a larabce shine matokarin sirdin raƙumi, wanda idan ka hau sirdi kana jingina da shi haka. Sai ce na canza shi, gaba ta koma baya, ma'ana a madadin in zo wa matata ta gaba sai na zo mata ta baya, amma ba ta duburarta ba. Shine laifin da na yi. Shi a fahimtar sa yin hakan kuskure ne. Falam yarudda alaihi shay'a, manzon Allah bai bashi ansar komai ba. Fa auha Allahu ila rasulihi hadhihi al-aya nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Sai manzon Allah ya ce aqbil wa adbir wattaqu dubara wal haidata. Aqbil ko ta gaba ne, wa adbir ko ta baya ne, wattaqu dubura, amma ka kauce wa saduwa da mace ta dubura, wal haidata ka kauce wa mace saduwa da ita tana cikin kwanakin haila. Amma dan ta gaba ta baya wannan duk babu laifi. Akwai hadisin da sun fi wannan fitowa fili masu yawa, amma ba zai iya wa duk makawo su a wannan ba. Amma dai dan su nuna maka cewa duk abin da kake jin za ka yi tsakaninka da matarka na ka ɗaukewa kanka kewa na kusantar ta, Allah ya halatta maka. In ma bata iya ba ko bata sani ba ko tana jin kunya, sai ka yi mata bayani a shar'ance, ba laifi ba ne ba. Lokacin da sahabbai suka yi hijira na Makka suka zo Madina, mutanen Madina suka zo suka baro matansu, sai suka riƙa aure a wajen mutanen Madina. To mutanen Madina kuma matansu suna tare da Yahudawa, su kuma Yahudawa ga ka'idar su ba a bi ta kowane ɓangare sai dai ta gaba kawai. Saboda haka da wani daga cikin mutanen Makka ya zo da matarsa, su ko mutanen Makka, Laraba Makka sun saba suna yi ko a tsaye ko a kwance ko a menene. Sai ya zo zai haka da matarsa, sai ta ce wannan wani irin rashin mutunci ne. Suka yi ta rigima fa sai da aka je kotun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya karanta musu wannan ayar, nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum annashi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa alamu annakum mulaqu wa bashiril mu'minin. Wato kenan sai mutum ya karanta cewa ba a saba shari'ar musulunci ba, kuma ba rashin kunya ba ne, kuma ba rashin mutunci ba ne ba. Abin da yake rashin kunya ya kasance mutum yayi wannan da matar banza ba matarsa ba, yayi wannan da matar da ba aure a tsakaninsu da juna. Wannan shine rashin mutunci, wannan shine rashin kunya, kuma shine tabewa, shine hasara, dan yayi zina kenan. Amma matarsa ba wanda ke masa dan me. Kuma idan ya kasance wato ainihin matarsa ya kasance a ce masa haramun ne, to ya zai kenan a rayuwarsa. Wattaqullaha wa alamu annakum mulaqu wa bashiril mu'minin.